أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake zagayo da mu shekara, yau 1 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, kuma yau 23 ga watan uku miladiya 2023, a wannan masallaci namu, Jami'u Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, domin ci gaba da darasin tafsiri na Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba kowane wata a kowace shekara, kowane wata na Ramadan a kowace shekara. Watan Ramadan watan Alƙur'ani ne da nassin Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan." Watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sauka Alƙur'ani tare da mala'ika Jibrilu alaihi salam a duk shekara a watan Ramadan. A shekarar da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi sauka biyu. Wannan yake nuna cewa lallai musulmi wajibi ne a gare shi, ba mustahabbi ba, ya dawo da hankalinsa zuwa ga Alƙur'ani a wannan watan mai alfarma. Tilawatan wa tadabburan, ya zama yana karanta Alƙur'ani ya samu rabansa na lada, wanda kowane harafi mutum na da lada 10. Sannan wa tadabburan, ya riƙa jin fassara Alƙur'ani, yana tintintini game da waɗannan fassarori da kuma ababen da Alƙur'ani ya ƙunsa na hukunce-hukunce da hikimomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba a cikinsa. Shi ya sa al'ada ta gudana kyakkyawa a garuruwanmu ta komawa zuwa ga fassarar Alƙur'ani mai girma da duƙufa akan karanta shi da sanin ma'anoninsa a masallatanmu, ba safiya ba, ba yammaci ba, ba dare ba, kowane lokaci. Wani wajen maza ake mawa zalla, wani wajen mata ake mawa. In mutum ya buɗe gidajen rediyo, su kansu sun mai da hankulansu zuwa ga sanya karatuttuka na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Har sai mutum ya ji cewa ina ma rayuwarmu gabaki ɗaya za ta dawwama ta zama haka. Idan ko da za ta dawwama ta zama haka, lallai da mun samu babban rabo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci domin karanta littafin Allah da kuma tintintini a game da ma'anoninsa. Ya sa mu cikin wanda Alƙur'ani zai ceta. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladan da ya tanada ga waɗanda suke karanta littafinsa kuma suke tintintini a game da ma'anonin shi. A shekarar bara mun fara tafsirin Suratul Fatiha, muka kammala da izinin Allah, kuma muka shiga tafsirin Suratul Baqara. Suratul Baqara ta ƙunshi bayanin Alƙur'ani gabaki ɗayansa kamar yadda malamai suke faɗi. Suratul Baqara cikin manya-manyan manufofinta akwai yin bayanin zamantakewar al'ummatai, musamman waɗanda suka zama sun bambanta a fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya tara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam jama'a a Madina masu mabambantan fahimtoci.
Kai ka ce ma aƙidu, kai ka ce ma addinai. Allah ya tara mushi su a Madina, kuma aka faɗa mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamantakewa da su da irin halayen kowanne daga cikin waɗannan al'ummata. Akwai al'umma mummuna wacce ta ƙunshi jinsin biyu, jinsin muhajirai da kuma ansar. Muhajirai su ne waɗanda suka taso daga garuruwansu suka zo garin Madina, sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yarda da musulunci, su ne suke dafa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke tare da shi a rayuwarsu. Su ne ayoyi biyar ɗin farko suka ƙunsa na Suratul Baqara. Sannan na biyu akwai kafirai waɗanda ba su taɓa shiga musulunci ba. Kafirai ne su, mushrikai ne, asalinsu ma Larabawa ne. Su ne Allah Maɗaukakin sarki ya bayani a kansu cewa innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sannan aka zo aka fara bayani kan kashi na uku, waɗanda su ne fitina a cikin al'umma mafi girma, su ne munafukai, wanda sun bayyana musulunci da baki amma musulunci bai shiga cikin zuciyarsu ba. Babban dalilin da yasa suka yi munafurci shine domin su tsare kawunansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu ka a taɓa su. Saboda haka a zahiri sai suka ce sun yarda da musulunci, sun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani da Allah, amma a cikin zukatansu kafirai ne su. Sannan duk ƙiyayyar da kafirai suke ma musulunci, to su ma suna nan suna mai da ninki ma. Sun ninka ƙiyayyar da kafirai suke ma musulunci a cikin zukatansu. Sannan sun haɗa da yaudara da makirci da ƙulla kisisina da kinibibi da yadda za su sun gama da musulunci. To su ne Allah subhanahu wataala yake ta ba mu labarinsu. Nau'i na huɗu su kuma su ne nau'in kafirai, amma waɗanda suke da littafi, waɗancan mushrikai ne, su ne nau'i na biyu. To su kuma wannan nau'i na huɗu su ne ahlul kitab, musamman Yahudu, waɗanda manzon Allah su sama ya zo ya tarar da su. Malaman tarihi suna cewa su sun riga ma mutanen Madina zama a Madina, domin ababen da suka karanta a cikin littafansu na siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa Annabi sama zai dawo gari mai dabino, to da suka zagaye duniya sai suka ga cewa Madina ita ce gari mai dabino. Saboda haka suka zo suka zauna, tsammanin su Allah ya aiko annabi a cikinsu. To ba su san cewa kuma ba haka ba ne. To muna bayani akan nau'i na uku, su ne munafuka. Za mu tashi aya ta 9 insha Allahu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa yukhadi'una Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya faɗa mana siffofin munafukai wasu daga ciki a ayoyin da suka gabata, sai yake cewa yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah, wallazina amanu, kuma suna yaudarar waɗanda suka yi imani, amma wama yakhda'una illa anfusahum, sai dai ba wanda suke yaudara sai kawunansu, wama yash'urun, amma ba su san haka ba. Wannan ayar ci gaba ne a game da bayani a game da siffofin munafukai, cewa daga cikin siffofinsu manya-manya akwai sifa ta al-mukhada'a ko kuma sifatul khida'a, sifa ta yaudara. Malamai suka ce abinda ake ce mai yaudara, al-Imam Ibn Faris yake cewa al-ikhda'u ikhfa'u shay. Abinda ake ce ma khida'i ko ikhda'i shine ka ɓoye wani abu.
A Larabci ke. Al-Imam al-Azhari ya ce abin da ake ce ma al-khida shine al-hila, dabara. Al-Imam al-Tabari ya ce wa khida'ul munafiqi rabbahu wal mu'minina izharuhu bi lisanihi min al-qawli wat tasdiqi khilaf alladhi fi qalbihi. Abinda ake nufi da cewa munafikai suna yaudara Allah kuma suna yaudara waɗanda suka yi imani shine a harshensu sun bayyana cewa sun yi imani da Allah. Su kuma mummunai dama ba wanda suka yarda da shi kamar Allah. To sai munafukai su ce sun yi imani da Allah da harshensu, amma me a cikin zuciyarsu ƙarya suke yi. Ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, yaudara suke yi. Shine sai yake cewa li yadra an nafsihi bima azhara bi lisanihi hukm Allah azza wa jalla allazima man kana bi mithli halihi min at-takdhibi law lam yuzhir bi lisanihi ma azhara min at-tasdiq wal iqrar min al-qatl was-sibai. Yace munafikai suna bayyana cewa sun yi imani da Allah ne domin su tsare kawunansu ka ai musu hukuncin Allah da ya tabbata akan waɗanda suka kafirce, suka ƙaryata Allah balo-balo da harshensu. Kaman me? Min alqatl, kaman kisa, wasiba'i, kuma ka a kama su a matsayin ribatattun yaƙi. To wannan yasa su sai su bayyana cewa wa idza laqul ladina amanu, kamar yadda za mu gani gaba, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, amma wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. In suka haɗu da masu imani sai su ce muna tare, mun yi imani da Allah yadda kuka yi imani. Amma da za su koma wajen ‘yan uwansu shaiɗanunsu daga cikin ahlul kitabi wanda su suka bayyana kafirci ba sa jin tsoron kowa, to sai su ce inna ma'akum, ai muna tare da ku, innama nahnu mustahzi'una lil mu'minin. Ai mummunai can da muke cewa mun yi imani da Allah, to muna musu izgilanci, ƙarya muke musu, muna faɗi musu da baki ne cewa mun yi imani, amma a cikin zukatanmu ba mu yi imani ba. To wannan shine hida'i, yaudara, dabara, makirci, bayyana abin da a fili ba shi yake cikin zuciyar mutum ba, shine ake ce masa hida'i. Al-Imamu Abu Dawud rahmatullahi alaihi ya ruwaito a cikin sunan ɗinsa, da al-Imamu Tirmidhi a cikin aljami' ɗinsa, al-Imamu Al-Bukhari a cikin al-Adab al-Mufrad, al-Imamu Al-Hakim a cikin al-Mustadrak ala Sahihain, da wasu su, hadisin Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi ya ce al-mu'minu girrun karim wal fajiru hibbul la'im. Al-mu'minu girrun karim, mummuni mutum ne mai yadda da mutane, karim kuma mutum ne mai daraja. In kai imani to duk wanda ya zo ya faɗa maka magana sai ka yadda. Saboda me? Saboda kana tsammanin cewa yadda kake shi ma haka yake. To wannan damar ce munafukai suke amfani da ita, sai su ce sun yi imani da Allah ga mummunai, amma a cikin zukatansu kafirai ne su. Sai manzo Allah sallallahu ya ce wal fajiru, amma lalataccen mutum, hibbul la'im, mutum ne mayaudari, la'im kuma lalatacce. Al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi a cikin Mushkilul Athar da ya zo sharhin wannan hadisin sai yake cewa al-girru fi kalam al-arabi huwa alladhi la gha'ilata wa la batila lahu yukhalifu zahirahu. Idan aka siffanta mutum aka ce masa gir, al-girru shine wanda bai da wani boyayyen abu, abin da yake bayyana maka shi yake cikin zuciyar shi, shine ake ce masa algir. Wa man kana hadha sabilahu min almuslimina amina almuslimuna min lisanihi wa yadihi, wa hiya sifatul mu'minin. Duk wanda wannan ita ce siffarsa, abin da ke cikin zuciyarsa shi ya faɗa maka, bai ɓoye wani abu a cikin zuciyar shi ya bayyana maka da harshensa saɓanin abin da ke cikin zuciyarsa.
To musulmai za su kuɓuta daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa, ba zai cutar da kowa ba, saboda zuciyarsa yadda ya faɗa maka a baki haka yake a cikin zuciyarsa. Amma wal fajiru zahiruhu khilafu batinihi, amma lalataccen mutum to shi abin da yake bayyana ya saba ma abin da ya ɓoye a cikin zuciyar shi. Li'anna batinahu huwa ma yakrahu, domin abin da ya ɓoye a cikin zuciyar shi shine abin da bai so. Wa zahiruhu mukhalifun lima lidhalika, amma abin da ya bayyana ya saba ma kuma abin da ke cikin zuciyar shi. Abin da ya bayyana maka shi yake so, amma abin da ya ɓoye a cikin zuciyarsa shine bai so. Kal munafiqi alladhi yuzhiru shay'an ghayra makruhin minhu, kamar yadda munafiki yake yi, sai ya bayyana maka a zahiri kamar ya faɗan maka abin da yake so ne, amma a cikin zuciyarsa shi yake ƙi. Wa huwa al-islam, musulunci. Yana ƙin musulunci, amma sai ya zo ya ce ai shi musulmi ne. Alladhi yahmaduhu ahluhu wa yubtinu khilafahu wa huwa al-kufru alladhi yadhummuhu al-muslimuna alayhi. A zahiri sai ya bayyana musulunci shi munafiki, amma a cikin zuciyar shi ya ɓoye na kafirci. Kafirci abin da musulmai suke ƙi kenan, musulunci shine abin da suke so. Shi kuma munafiki kafirci yake so, yana ƙin musulunci. Saboda haka idan ya zo wajen musulmai sai ya bayyana musu abin da suke so, amma idan ya koma wajen danginsa, ‘yan uwansa waɗanda suke tare da shi a hali, suka yi daidai da shi a addini, wato kafirai kenan, to sai ya bayyana musu cewa shi kafiri ne. Wannan ita ce, wannan sifa ce ta munafikai, sifa babba kenan. To shine fassarar yukhadi'una Allah wallazina amanu. Munafikai suna yaudarar Allah kuma suna yaudarar waɗanda suka yi imani. Suna nuna ma masu imani cewa tare suke, amma a cikin zuciyarsu ƙinsu suke yi. Al'allama Ibn al-Uthaymin rahmatullahi alaihi yana cewa daga cikin fa'idojin wannan aya, na farko makarul munafiqai. Munafikai mutane ne masu makirci, kuma duk inda suke al'umma ba ta tafiya daidai. Idan al'umma tana zaune lafiya ta kai miliyan 100, idan munafiki ɗaya ya zo sai ya kawo mata matsala. Wannan ita ce ƙa'ida. Duk inda aka ce tafiya akwai munafiki a ciki, to wannan tafiya sai ta samu matsala, ba za a ci nasara ba. Domin burinsa ku kuna tufka ne, shi kuma yana warwarewa. Ku kuna saƙawa, shi kuma yana bi ta ƙasa a ɓoye, ya zai yi warware saƙar da kuka yi. To Allah Maɗaukakin sarki ya faɗakar da mu a cikin wannan ayar, ya faɗa mana cewa munafukai mutane ne waɗanda suka kasance masu makirci. Wa annahum ahlu makrin wa khadi'atin, sannan ayar ta karantar da mu lallai cewa su munafukai mutane ne waɗanda suka iya makirci da makida da kisisina da haɗa gulma. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin suratul munafiqun ya ce humul aduwwu fahdharhu. Humul aduwwu fahdharhu. Munafikai su ne abokanan gabanku. Ba a ce hum aduwwun ba, sai aka ce humul adu. Wannan ibara wanda ya san larabci irin wannan salon magana yana fa'idantar da katangewa. Kamar Allah yana cewa ba ku da wasu maƙiya in ba munafikai ba. Humul adu ay la aduwwa lakum siwa al munafiqin. La aduwwa lakum illa al munafiqun. La aduwwa lakum siwa al munafiqin aw khala al munafiqin. Ba ku da wasu abokanan gaba sai munafikai. Domin duk mutumin da shirinsa shine ya maka makirci, kai abin da kake zata ya gabas, shi kuma sai ya yamma, to wannan ya fi cutar da kai. Abu na biyu, in ji al'allama Ibn al-Uthaymin rahmatullahi alaihi ya ce, at-tahaffuzu min al-munafiqin. Wannan ayat ta karantar da mu cewa mai kafa kafa da munafikai. Duk inda munafiki yake to ai kafa kafa da shi. Domin ya ce idan aka ce fulanun yahda'u, wane yana yaudara, fa innaka tazdadu tahaffuzan minhu, to ana ce maka ne kai kafa kafa da shi. Idan da kana jin tsoronsa na kilomita 10 ne, to ka ji tsoronsa na kilomita 100.
Wa annahu yanbaghi lil mu'mini an yakuna yaqizan hadiran. Sannan ayar tana karantar da mu cewa lallai mummuni ana son ko da yaushe zama a farke yake, idan shi biyu a game da halin munafikai, fala yankhadi'u bi mithli haula, kai ya bari ya yaudaru da abin da munafikai za su yaudare shi da shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ɗauki ayoyi masu yawa a cikin surori mabambanta yana mana bayani akan waɗannan miyagun bayin waɗanda ake ce musu munafikai. To shine sai Malam Ibn Uthaymeen sai ya ce, fa in qila kaifa na'rifu al-munafiqa hatta nakuna hadirina minhu. To da wani zai tambaya ce, ya za mu gane munafiki? Fenti yake da shi, ko ko yana da wata sifa ce ta musamman da ake gane shi da ita a fuskarsa ko a jikinsa, ko ko fatar shi ta daban ce? Ya ce in wani ya tambaya ya ce, ya za mu gane munafiki? Aljawabu, ya ce amsa ita ce, na'rifuhu bi an natatabba aqwalahu. Hanyar da ake bi a gane munafiki ita ce a riƙa bibiyar maganarsa, wa af'alahu, da kuma ayyukansa. Idan ana tsammanin wane munafiki ne, to hanyar da za a bi a gano cewa tabbas shi munafiki ne, sai a riƙa ɗaukan maganganun shi kuma a riƙa ɗaukan ayyukansa. Hal hiya mutatabiqatun aw mutanaqidatun? Shin maganganunsa da ayyukansa suna daidai ko ko suna cin karo da juna? Domin mafi alama mafi bayyana da ake gane munafiki ita ce mukhalafatul aqwali lil af'al. Maganganunsa zama suna cin karo da ayyukansa. Yaqulu ma la yaf'al, yana faɗin abin da baya aikatawa. Wa yaz'umu ma la ya'taqid, yana riya abin da ba shi ya kudirta a zuciyarsa ba. To shine sai ya ce, fa idza alimna anna hadha ar-rajula yatamallaqu lana, idan muka gano cewa wane yana mana kawai fadanci ne da bambadanci, in ya samu damar mu ya zo ya gan mu sai ya mana bambadanci, muna tare, ai muna tare, duk abin da ake tare muke. Shine faɗin Allah ta'ala, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Har da rantsuwa. Idan suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su rantse su ce, wallahi mun shaida cewa kai manzon Allah ne. To shine sai ya ce, wa yazharu annahu yuhibbu wa yuzhiru annahu yuhibbu al-islam, kuma yana bayyana cewa shi yana son musulunci, wa yuhibbu ad-din, kuma yana son addinin musulunci. Lakin idza ghaba anna, sai dai idan ya faki baya tare da mu, nasma'u anhu bi ta'akkudin annahu yuharibu ad-din. In ya koma wajen waɗanda ba mu ba, to sai mu ji labarin cewa ai yana yaƙar musulunci. Wannan alamar babu alamar da ta fita. Muqaranatul aqwali lil af'al, a gwada ayyuka da maganganu. A riƙa bibiyar mutum a ga ya yake, abin da yake faɗi tabbas yana tare da musulmai, ko ko a'a yana nuna ma musulmai a fili tare da su yake, amma idan ya fake ya koma wajen ƴan waɗanda ba musulmai ba, kuma sai ya riƙa shirya ma musulmai makirci, yana shirya musu tuggu, ya za a yi ga an kai ƙasa na musulunci, ya za a taɗiye musulunci. To idan aka gano wannan, tabbas wannan yana da sifa ta munafurci, kuma munafurcin na aƙida ba munafurci na aiki ba. Domin kamar yadda aka faɗa mana, aka sha faɗa mana, munafurci kala biyu ne. Akwai annifaqul i'tiqadi, akwai annifaqul amali. Annifaqul i'tiqadi shine irin wannan da Allah yake mana bayani na munafikai waɗanda su a cikin zuciyarsu munafurcin yake. Akwai annifaqul amali. Annifaqul amali shine mutum ya ɗau wata sifa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sifa ce ta munafikai, amma aikatawa yake, amma a zuciyar shi ba haka yake ba. Ba yaƙar musulunci yake ba, amma yana da wasu siffofi na munafikai kamar ƙarya. Za mu gani daga cikin siffofinsu ba da daɗewa ba akwai ƙarya. Sannan wannan yaudarar ita ma, idan mutum ya zama mayaudari, amma yaudararsa ba addini yake yaudara ba, yaudara ce ta rayuwa, kamar saba alƙawari, cin amana, amma duk ba a cikin addini yake wannan ba. To wannan munafiki ne, amma munafikin aiki ba munafikin aƙida ba. Wannan ba za ka kira shi da cewa kafiri ba. Baya cikin waɗanda ake cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Baya cikin su. Sai dai ana jin masa tsoro idan bai tuba ya daina waɗannan ayyukan na munafurci ba, to ana jin tsoro wata rana Allah zai iya jarraba shi kuma ya kwashe kafarsa Ya faɗa cikin wancan munafincin na aƙida, wal iyazu billah. To shine sai yake cewa idan muka gano yana yaƙar musulunci, to arafna annahu munafiqun. To daga nan mun gane cewa tabbas wani munafiki ne. Fa yajibu alaina an nahdhara minhu. To anan ya wajaba a gare mu mai kaffa kaffa da shi. Domin idan aka gane cewa mu wani munafiki ne na addini, to bai kamata kuma a riƙa sa shi cikin harkokin addini ba. Duk abin da za a yi na addini, to bai kamata a sa shi gaba ba. Shi yasa aka ce ai la taqulu lil munafiqi sayyidan. In kuka ga munafiki, ka a riƙa ce masa ranka ya daɗe, ka a riƙa girmama shi. Domin idan aka ce masa sayyid, manzo Allah sai ya ce fa innakum idza sammaytumuhu sayyidan aghdabtum rabbakum. Idan kuka ce ma munafiki shugaba, kuka naɗa shi ya zama shugabanku, kuna girmama shi, to kun fusata ubangijinku. Kun fusata ubangijinku. To wannan darasi na biyu kenan. Darasi na uku, in ji al'allama Ibn al-Uthaymin rahmatullahi alai, yace annal makra sayyi'a la yahiqu illa bi ahlihi. Kullum idan mutum yana shirya makirci da tugu, to kanshi zai dawo mawa. Shi yasa idan kaga mutum yana kulla sharri, a bashi lokaci, kanshi zai dawo. Shi yasa muka sha faɗan ma mutane, ko ɗalibai kake da su, ko wasu suke bin ka, irin masu shugabancin siyasar nan, to kar ka sake ka koya ma mutane cin mutuncin mutane. Idan ka koya musu cin mutuncin mutane, to ana nan ko ba daɗe ko ba jima za su dawo kanka. In ka koya musu rena jama'a da cin mutuncinsu, to za su dawo kai ma sai sun maka, domin ba za ka tsira ba. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Mummunan tuggu, makirci mummuna, kulli da mutum zai kulla, to ba zai dawo ma kowa ba sai gare shi. Shine Bahaushe yake cewa ai shi sharri dan kwikwiyo ne kuma dan aike ne. In ka aika shi zai dawo. Ai duk dan aike in ka aike shi burin ka ya dawo ko? To idan mutum ya shirya makirci, to ya aika ne, ya jira ya dawo masa da sakamako. To wannan aya ta karantar da mu. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, sai Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum. Kage yanzu me makircin su ya dawo kansu. To shine sai yake cewa fahum yukhadi'una Allah, munafikai suna yaudara Allah, wa yazunnuna annahum qad najaw, suna tsammanin sun tsira, au ghalabu, ko kuma sun samu rinjaye. Walakin fil haqiqati anna al khida'a a'idun alayhi. Sai dai a zahiri makircin su yana dawowa wajen su, makircin kansu zai damawa. Shi yasa kakka shirya makirci, ka zama mutumin kirki, zuciyarka ta zama fara. In karantarwa kake, ka karantar da alkhairi. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi, ka yi mu'amala da shi a matsayin ka yi mu'amala da shi ne asali a matsayin cewa gaskiya da gaskiya kake mu'amala da shi. Kar ka yaudari kowa. Shi yasa Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum. Kaga makircin ya dawo kansu. Sannan darasi na huɗu, annal amala sayyi'a qad yu'mil basirata. Idan mutum yana mummunan aiki, to mummunan aikin nan makantar da shi yake yi, har ya zama baya gane ma abin da yake aikatawa cewa laifi ne. Kaga shi yasa sai Allah ya ce wa ma yash'uru. Suna yaudara Allah, suna yaudaran masu imani, amma ba su san cewa kansu suke yaudara ba. To haka sharrin sabo yake. In mutum yana yin shi, yana yin sa, babu wani sabo face a tare da shi akwai sakamako mummuna tun a duniya. Wani ya zama yana da sakamako ɗaya, wani biyu, wani 100, wani 1000. Babu wani sabo face yana da sakamako tun a duniya. Daga cikin sakamakonsa, watsewa arziki. Allah ya cire albarka a rayuwar mutum. Ƙiyayyar da Allah zai sa a cikin zukatan mutane ta shi wannan mai saɓon Allah. Ya zama mutane ba sa ƙaunar shi. Mutane su watse mishi, su daina yadda da shi. Kaga duk wannan sakamako ne. Daga cikin sakamakon saɓo tun a duniya, Allah subhanahu wataala na jarraban mai yin sa da ciwo, ciwo na jiki.
Bayan ciwon ƙwaƙwalwa, bayan ciwon zuciya, da rashin kwanciyar hankali, da rashin samun natsuwar rayuwa, in dukiya ce ya zama ba zai iya cinta cikin kwanciyar hankali ba. To amma idan mutum yana saɓan nan, to annal ma'siyata tu'mil basira. Saɓan sai ya rufe ma mutum basira shi, ya zama baya tunanin wannan mummunan sakamakon da zai biyo bayansa. Sai ya zama yana ta aikata. So daga munafukai lokacin da suke munafuncin su ba sa tunanin cewa sakamakon munafuncin zai dawo musu. Yanzu waɗannan munafukan na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene ba a musu ba? Wasu sunayensu an sani kamar shugabansu, ga nan kullum ana faɗin sa, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Bayan mutuwarsa, abubuwa munana da suka biyo baya nashi, a ce mutum Annabi sama zai masa sallah, sahabbai suna hana manzon Allah sama. Sayyiduna Umar yana cewa tusalli alaihi, shi ya ma'aikin Allah zaka masa sallah, huwa munafiq, shi munafiki ne. Wannan ya ishi walakanci ga mutum. Sannan manzo Allah sama ya ba da sunayensu ga sahibu sirri nasa, Sayyiduna Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma, ya ba shi list ɗinsu, ya san su, ya san sunayensu. To kuma siffofinsu da Allah Maɗaukakin sarki ya riƙa faɗi a cikin Alƙur'ani. Kai idan kana karanta Alƙur'ani tun daga wannan sura, suratul Baqara, zuwa suratul Tauba, kafin suratul Tauba Ali Imran da suratul Nisa'i, har da wani ɓangare na cikin suratul Ma'ida, suratul Anfal ma ta ambaci siffofin munafikai. Suratul Tauba ta zo aka saukar da ita, kusan kana iya ce mata suratul munafiqun al-kubra. Sannan aka ware musu wata sura ƙarama, suratul Munafiqun, a ƙasa, aka bayyana, aka yi kashafi, aka yaye ma mummune siffofinsu. To kaga wannan ya ishe su. To amma tunda Allah subhanahu wataala ya riga ya rufe zukatansu, sai ya zama ba su fahimta haka. Al'allama Ibn Ashur rahmatullahi alaihi a cikin tafsirin sa yake cewa da Allah ya ce wa ma yash'uru, lafazin ash-shu'ur yutlaqu 'ala al-ilmi bil ashiya'i al-khafiyya. Balarabe idan ya ce sha'artu bihi, to ya fi alimtu. Idan aka ce alima, alima ka san abu, abun nan ya zama a fili yake. Amma idan aka ce sha'ura, to shine alimtahu wa in kana daqiqan wa khafiyyan, ka gane abu alhali abun nan boyayye ne. To munafikai Allah ya ɓoye musu cewa yaudarar kansu suke yi, amma da suna da hankali da ilimi, to ya kamata su gane cewa yaudarar su kansu take dawo mawa. Ashe gane cewa munafukai suna yaudarar kansu shu'uri ne ba ilimi ba. Wa shu'uru ablaghu min al-ilm. Eh, saboda haka ba su gano ba, shi yasa Allah ya ce wa ma shu'uru. Shi yasa Larabawa suke ce ma mawaƙi sha'ir ai. Saboda me? Saboda mawaƙi yana iya tsara waƙa kai ba za ka iya tsarawa ba. Ya dunkula ma'anoni a takaitattun lafizza wanda kai ba mawaƙi ba ba za ka iya yin haka ba. To shi yasa sai suke ce mishi sha'ir. Sannan shi yasa ake ce ma ash-sha'ru gashi. Summiya sha'ru sha'ran li diqqatihi. An ce ma gashi gashi saboda sirantakarsa. To shine wa ma yash'uru. Munafikai ba sa ganowa su amfani da ƙwaƙwalwarsu tunda Allah Maɗaukakin sarki ya doɗe musu basira. Ba su gani da ƙwaƙwalwa duk da suna gani da ido. Amma ya kamata su gane cewa sakamakon yaudarar su yana komawa gare su ne. Da suka yaudari Allah suna tsammanin sun yaudari Allah, suna tsammanin sun yaudari Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yaudari masu imani, to wannan makircin yaudarar nasu, yaudarar tasu kansu take komawa. Amma ba su gane haka ba. Shi yasa sai Allah ya ce wa ma yash'uru, amma ba su san haka ba. Saboda sanin na buƙatar sai an yi amfani da ƙwaƙwalwa, sai an yi amfani da zuciya, sai an yi amfani da hankali. Su kuma Allah ya hana musu wannan. Zuciyarsu ta doɗe, ƙwaƙwalwarsu ta kulle, hankalinsu baya gani. Shi yasa ba sa ganin abin da suke illa kawai wannan yaudarar da suke yi, suna tsammanin sun yaudari Allah, suna tsammanin sun yaudari Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar ƙarshen tana da karatu biyu.
Karatun farko na aya, kalmar farko yukhadi'una, malamai duka gabaki ɗaya makaranta Alqur'ani sun yi ittifaki a karanta ta da yukhadi'una, ya'un a mata rufu'a, sannan kuma a ja madda bayan kha'un, wato yukhadi'una a babun yufa'iluna. To amma kalma ta biyu, wa ma yakhda'una, to sai ya zama ƙurra'u sun kasu gida biyu a game da karanta ta. Wasu sun karanta ta da wa ma yukhadi'una, wa ma yukhadi'una, sannan wasu ƙurra'un kuma sun karanta ta da wa ma yakhda'una. In ka ce wa ma yukhadi'una, ka bi farko kenan. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, sai aka ce wa ma yukhadi'una illa anfusahum. Eh, yukhadi'una kenan. In kuma ka ce wa ma yakhda'una, to shi kuma wani yare ne, an gina fi'ilin ba a matsayin wanda aka ƙara ba. Dukkaninsu za su fa'idantar da fassara ɗaya cewa yaudarar kansu suke, domin idan aka ce khada'a da khada'a duka yana ɗaukan ma'ana ɗaya. Asali idan aka gina fi'ili aka ce masa fa'ala, to yana fa'idantar da kai kamun nima in maka. To amma a nan ba babinsa ba ne. So daga kaga khada'a yukhadi'una yana komawa fassarar yakhda'una ke. So da ka babu bambancin fassarar duka guda biyu. Shi yasa qura'un da suka karanta da yukhadi'una wa ma yukhadi'una su ne Nafi'u da Ibn Kathir da Abu Amr ibn al-Ala al-Basri. Su kuma sauran qurra'u suka karanta da yakhda'una. To wannan ita ce ayar da take gaba. To sai Allah ya ci gaba da bayanin sifar su, ya ce fi qulubihim.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatan munafikai akwai wani ciwo. Fazadahumullahu marada, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara musu wani ciwo. Walahum azabun alimun, sannan munafikai suna da wata azaba wacce take mai raɗaɗi, bima kanu yakdhibun, saboda abin da suka kasance suna yi na ƙarya. Wannan ayar ita ma ci gaba ne da bayani a game da sifofin munafikai. A can an ce suna yaudarar Allah da waɗanda suka yi imani, amma a zahirin abin da suke yi ba su sani ba cewa suna yaudarar kawunan su ne, amma su ba su san haka ba, saboda Allah ya doɗe musu basira, ba su gane abubuwa. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki sai ci gaba da bayanin halinsu, sai ya ce fi qulubihim marad. Sababin da yasa suka samu ciwo na munafurci yanzu shine za a faɗa mana. Fi qulubihim marad. Al-Imam Ibn al-Jawzi ya ce abin da ake ce ma al-marad ihsasun bil munafi, shine ka riƙa jin saɓanin abin da ya kamata ka ji a jikinka, shine marad. In ba ka da lafiya, ai jikinka na canzawa. Shi yasa sai ya ce wasihhatu ihsasun bil mula'im. Abinda kuma ake ce ma lafiya shine dacewa jikinka ya dace da abin da yake so. Jikinka ya zama bai dace da abin da yake so ba, shine ake ce masa marad, ciwo kenan. Jikinka ya dace da abin da ya dace da shi, shi kuma shine ake ce masa as-siha. To sai Allah madaukakin sarki ya ce a cikin zukatan munafukai akwai wani ciwo. Sai aka sa ciwon a matsayin wani. Malamai suka ce nukira al-marad huna lit'azim, saboda ciwon babba ne. Wani irin gagarumin ciwo ne a cikin zuciyarsu. Wani irin balahirin ciwo ne, balahira na ciwo a cikin zuciyarsu. Kuma ana nan sai Allah ya musu tuntuɓe da ɗungushi. Sai Allah ya ƙara musu ciwo akan wannan ciwon da suke tare da shi. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake ce ma almarad fasadun ya'ridu lil badani. In an ce ciwo, lalacewa ce take bujiro ma jiki, fa yukhrijuhu an al-i'tidal was sihha. Sai wannan lalacewar ta fitar da jiki daga daidaitansa was sihhatu da kuma lafiyarsa. Amma wa yus'aru fi maradi'a, ana aran kalmar ciwo ba a jiki ba kawai, kaga nan ma aranta aka yi.
Asali ciwo jiki ke yi, sai ka taɓa nan ka riƙa cewa wash. In yaro ne bai da lafiya, sai ya ce a riƙe mishi nan. In aka riƙe nan, musamman masu sikila, sai ya ce nan a riƙe nan. Kaga ciwo asalinsa a jiki ake yi. To amma nan sai Allah madaukakin sarki ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatan munafikai akwai wani gagarumin balahirar ciwo, ciwo babba. To ana aransa, ana aran kalmar ciwo a wurare da yawa. Daga ciki, idan ƙasa ta lalace suna ce mata ardun maridatu. Ƙasa tana rashin lafiya ne? To amma ana ce ma ƙasar ba ta da lafiya idan ta lalace. Misali, ya zama ba za a yi shuka a cikinta ba, in an yi shuka, shukan na ƙonewa, ko kuma ɓanna ake yi a cikin ƙasar, ana saɓa ma Allah, to sai a ce ardun maridatu. Kamar yadda wata mawaƙiya take cewa a Larabci, take cewa idza habata al-hajjaju ardan maridatan tatabba aqsa da'iha fa shafaha. Sai idan al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya sauka a wata ƙasa wacce ba ta da lafiya, to tatabba aqsa da'iha, sai ya biyo ya gano ina ne asalin ciwon nata yake, fa shafaha, sai ya warkar da ita, domin duk kashe mutanen garin zai shine gyara su. Al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. To shine take yaban shi, Laila al-Akhilla ita ce take yaban Hajjaju, take cewa idza habata al-Hajjaju ardan maridatan to tatabba aqsa da'iha fa shafaha. Shi Hajjajun nan wani gwamna ne aka yi mai zidda jinin mutane. Shi yasa duk garin da ya gagara, idan mutanen garin ba sa jin magana, ba sa ma shugabanni da'a, to khalifan zamaninsa sai ya zaɓe shi ce je koya musu darasi. Ƙwarai. Mutanen Iraki ba sa jin magana. Iraki tana da tsohon tarihi, ba sa ji sosai. To Hajjaji ya gyara musu zama, aka tura shi ya zama gwamnansu. Ana ba da labari aka ce da ya je sai nannaɗa fuskarsa. Ranar farko da ya isa ya nannaɗa fuskarsa, kuma ranar Juma'a ce. Ya nannaɗa fuskar shi, ba a ganin fuskar shi sai dai idanuwan shi, irin yadda kuke cewa shigan ninja. Da ya je ya ɗafe, ya hau mimbari, ya huɗu ba, duk ba a gane kowa ya shi ba. Da zai sauka sai yake cewa, ƙarshen huɗu ba shi sai ya ce wa inni la'ara ru'usan qad ayna'at wa hana qitafuha wa inni la sahibuha. Yace kuma ku sani ku mutanen Iraki, ni yanzu nan idanuwa na suna nuna mun wasu kawuna duk sun nuna yadda ka san mangwaro, kuma waɗannan kawuna lokacin tsitsinke su yayi dan sun nuna, kuma ni ne ya kamata in tsitsinke su. Yana sakkowa ya ce duka a yanka sahun gaba, duka mutanen sahun gaba. To shine darasin farko da ya fara nuna musu. To baya jin magana. To shine ita kuma wannan, ka san mawaƙiya, duk lalacewar mutum to sai ka samu mawaƙan shi waɗanda suke yaban shi. To shi kuma dama wannan alhajjajin shi khalaqa amalan salihan wa akhara sayyi'an, lalataccen mutum ne amma kuma yana da halayen kirki. Yanzu cikin abin da suke ambatawa, alhajjaju yayi wannan Qur'anin da muke karanta, mushafin nan, shi ya masa ɗigo da wasali. Kwarai da gaske. Al'allamatu Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala a ƙarƙashin tarihinsa ya faɗi cewa shi yasa aka yi ma Alƙur'ani ashkala alƙur'ana wa naqatahu, shi ya ma Alƙur'ani wasali ya masa ɗigo. Kaga wannan aikin alkhairi. Sannan wa kana qarra'an lil Qur'an, mutum ne wanda yake karatun Qur'ani da yawa. To shi yasa al-Imam Zahabi da ya zo tarihinsa a ƙarshe sai ya ce nuhibbuhu la nuhibbuhu wa la nasubbuhu. Yace ba mu san sa amma ba mu zagin shi. La nuhibbuhu amma wala nasubbuhu. Eh, ba ma san shi kuma ba za mu zagai ba. Mun bashi da Allah, in ya je wajen Allah, Allah madaukakin sarki ya masa hukuncin da ya fi cancanta da shi. To shine ita wannan Laila take yabansa, take cewa idza habata al-hajjaj ardan maridatan to tatabba aqsa da'iha fa shafaha. Idan al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya soka wata ƙasa, to tatabba Aqsa da'iha, shi farfesa ne na maganin cututtukan ƙasashe. Sai ya bi ya gano asalin ina cutar ƙasar take, fashafaha, sannan sai ya magance ta, sai ya mata magani. To kaga nan ya ta siffanta ardu da me cewa mariza. Mariza nan ƙasa na rashin lafiya, a ce ga wani abu da ke mata ciwo, a lalacewarta. Fasadul ardi maraduha, lalacewar ƙasa ciwonta, ko ka ce maradul ardi fasaduha, ciwon ƙasa shine ta lalace. Ma'ana daga cikin ma'anonin da ake amfani da shi kenan na ciwo a harshen Larabci. Sannan wani mawaƙi yana cewa alam tara anna al-arda adhat maridatan li faqd al-Husayn wal bilad sha'arati. Yace alam tara, shin baka gani, anna al-arda adhat maridatan, ƙasa ta wayi gari ta zama ba ta da lafiya. Kun ga nan ma ya siffanta ƙasa da me? Da rashin lafiya da ciwo. Li faqd al-Husayn, saboda an rasa Husaini, wal biladu sha'arrati, sannan duka gari ga baki ɗaya ya ɗamushe, ya ƙemashe, ya bushe. Sannan ana cewa qalbun marid, kamar yadda Alƙur'ani nan ya ce fi qulubihim marad. Idan mutum yana da matsala ta addini sai a ce qalbuhu maridu, ba akan aƙida sahihiya yake ba, sai a ce fi qalbihi maradu. Idan yana da wani ciwo na lalacewar ɗabi'a, mutum ne mai neman mata misali, to Larabawa sai su siffanta sai ce fi qalbihi maradu, a cikin zuciyar shi akwai ciwo. Idza kharaja an as-sihhati fi ad-din mithla an yahsula ash-shakku aw nahwu dhalik. Idan ya zama a cikin zuciyar mutum akwai rashin lafiya na addini, wannan rashin lafiyan ya shafi addinin mutum, mutum bai damu da addini ba, bai da kyawawan ɗabi'u, aƙidar shi ba ingantacciya ba ce, manhajin da yake kansa ba na daidai ba ne, hanyar da yake bi ta addini ba hanyar gaskiya ba ce. To Larabawa suna siffanta zuciyarsa sai su ce qalbuhu marid, ko su ce fi qalbihi marad. Kaga nan yayi daidai da faɗin Allah subhanahu wataala ke. Al-Imam Muhammad ibn al-Qasim, ɗaya daga cikin malaman lugha, ya ce ya ji Abul Abbas al-Imam Sa'lab kenan yana faɗi yana cewa yakunu al-maradu bi ma'ana az-zulmati. Wani zubin ma idan duhu ya duhu, to Larabawa na ce ma duhu ciwo. Duhu ciwo ne ko ba ciwo ba ne? Duhu zai iya jawo maka ciwon da ma ba za ka iya warkewa ba. Shi ne sai ya rera wani baiti da ke shaida akan wanda yake cewa wa lailatin maridat min kulli nahiyatin fama yudhi'u laha shamsun wala qamar. Yace wa lailatin maridat min kulli nahiyatin, wani dare mai duhun shi ya kai duhu. Kaga sai ya ce maridat, ai azlamat kenan, dare ya duhu. Fama yudhi'u laha shamsun wala qamaru, ko rana ta fito ba ta haska garin, ba ta haska garin, ko wata ya fito ba a ganin haske. To kun ga ana amfani da kalmar maradu a wurare da yawa kenan. Ƙasa idan ta lalace ana ce mata mariza. Zuciya idan ba ta da lafiya tana da damuwa. Ya kamata zuciyar mutum ta zama lafiyayya mai imani, sai ta zama ba ta da imani, ko ta zama tana da matsala, to ana ce mata mariza, qalbun marid. Haka nan idan duhu ya kai duhu, ana ce ma duhu ciwo. Duk a Larabci ana ce. Al-Imam Ibn al-Jawzi sai ya ce malaman tafsiri suna cewa kalmar almaradu a cikin Alƙur'ani ta zo da ma'anoni guda uku. Ma'ana ta farko shine saqmul abdan, ciwon jiki. Faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Laysa 'ala al-a'ma harajun wala 'ala al-a'raj harajun wala 'ala al-marid harajun. Kaga nan duk ciwo na me ake nufi? Ciwon jiki. Wannan ma'ana ita ce ma'ana ta asali ta ciwo, jiki ya zama yin ciwo. Wannan ma'ana ta farko ce. Ma'ana ta biyu ashakku, shakka shine nan.
Da yawan malamai masana tafsiri tun daga sahabbai, kamar yadda za mu ji wannan fi qulubihim maradun din, sun fassara marad din da shakka. Matakin farko na ciwon munafukai shine shakka ko kwanto. Me kokwanto? Kokwanto shine abu ya maka kaka gida ka kasa rinjayar da ɗaya akan ɗaya. Jawazul amrayn fil qalbi la yatarajjahu ahaduhuma ala al-akhar. Abinda ake ce ma shakka shine zuciyarka ta haɗa maka abubuwa guda biyu a tunani, ka kasa rinjayar da ɗaya akan ɗaya. Shine shakka. Shakka 50-50, da tabbas da rashin tabbas 50. E da a'a su zama 50-50, kishiya da kishiya su zama 50-50. Shi ne ake ce mishi shakka. To munafukai abin da suna cewa mu shiga musulunci, a'a mu tsaya a kafircin mu, sai suka tsaya 50-50. Ɗayan ɓangaren zuciyarsu yana ce musu su shiga musulunci, ɗayan kuma ɓangaren zuciyarsu yana ce musu a'a, kar ku shiga musulunci, ku tsaya a kafirci. To sai suka zama kaka gida, musu kaka gida, suka zama 50-50, suka kasa rinjayar da su shiga musulunci su watsi da kafirci, ko a'a su zauna a kafircinsu. Sai suka hau katanga, su ba su faɗa baya ba, sannan ba su faɗo gaba ba. To kun ji shakka kenan. To kalma almarad a cikin Alƙur'ani ta zo da ma'ana ashakku, kamar nan fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Kaga wannan kenan. Kamar can yadda Allah madaukakin sarki yake cewa fa idza unzilat suratun muhkamatun wa dhukira fiha alqitalu ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazara al-maghshi alayhi min al-maut. Kaga nan marad shi ma ne ciwo na shakka. Mummune suke cewa me yasa Allah ba zai saukar da sura ba? Muna son a saukar da wata surar da za ta yi bayani a game da jihadi. Mummunai suke cewa haka. To shine sai Allah ya ce in aka saukar da wata sura aka faɗi jihadi a cikinta aka ce ai yaki dan Allah, to ra'aita alladhina fi qulubihim marad, ay ra'aita alladhina fi qulubihim shakkun. Zaka ga waɗanda suke da shakka a game da addini, yanzuruna ilayka, sai su riƙa maka wani irin kallo, nazar al-maghshi alayhi min al-maut, irin kallon mutumin da mutuwa ta bige shi. Sunan kamar ba kai suke kallo ba, kana da su kake amma kamar ba da su kake ba. To kun ga ma'ana ta biyu kenan ta al-marad a cikin Alqur'ani, ta ya zo da ma'anar ne, ya zo da ma'ana ashak ko kwanto. Mutum ya zama da tabbas da rashin tabbas su zama sun masa kaka gida, ya kasa rinjaye da ɗaya akan ɗaya, in tafi ko kai in tafi. Wata zuciya sai ta ce masa tafi, wata zuciya kuma ta ce masa tsaya kar ka tafi. To kaga wanne zai yi aiki da shi? To shine ake ce masa shakka. Wanda an sha mana bayani, ɗan adam gabaki ɗaya tunanin nukansa matakai biyar ne. Ko ya zama yana da mataki na yaƙini, ko ya zama mataki na ghalabatu zanni, ko ya zama mataki na azzannu, ko ya zama mataki na ashakku, ko ya zama mataki na alwaham. Ɗan adam yana samun yaƙini shine ya samu tabbas. Shi yasa Allah ya siffanta mummunai da wannan, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. To kafin aka ce ne alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kaga an ce yuqinun, yuqinun su iqani suke da su, su kuma munafikai sai suna da me? Sai zama suna da shakka. To yaqini kenan. In mutum bai sami yaqini ba to ya samu galabatu zanni, ya zama ɗan kokwanton da yake da shi ɗan kaɗan ne a cikin tabbas ɗinsa. Abinda ba za ka iya rantsewa a kansa ba, amma a zuciyarka kana jin fa haka yake tabbas. Amma yaƙini shine abin da za ka iya cewa wallahi haka yake. Yanzu misali sai a tambayi mutum yana Zariya jiya, ce jiya an yi ruwa a Zariya, zai iya cewa wallahi an yi, saboda yana da tabbas an yin aiko. To amma wani ya bashi labari shi yana wani gari, ya kira shi ya ce masa an yi ruwa jiya a Zariya, sai wani ya tambaye shi ce an yi ruwa jiya a Zariya, sai ce eh an yi.
Amma kaga da wuya iya rantsewa tunda bai gani ba. To amma shakka ita ce mutum ya zama kan kankan suka masa da tabbas ɗinsa da rashin tabbas ɗinsa. To sai ma'ana ta uku ita ce alfujur da sha'awa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ga matan mazan sun fala takhda'na bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi marad. Marad nan ai ne fujuru wa shahwatu. Ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan za ku yi magana da maza, fala takhda'na bil qawl, kar ku yi gwalangwaso a cikin magana, kar ku riƙa karya muryarku. Fa yatma alladhi fi qalbihi marad, ay fa yatma alladhi fi qalbihi shahwatu fujuri. Kada wanda ya zama yana da fajirci a cikin zuciyar shi ya sha'awar ku. To kaga waɗannan su ne kalmomi ma'anoni guda uku na marad a cikin Alƙur'ani. To ma'anar mu a nan ita ce mai shakka. Fi qulubihim maradun, fi qulubihim shakkun. A cikin zukatan munafukai akwai shakka. Wannan shine asalin ciwon munafunci. To shi yasa ake son kowane mummuni, kowane musulmi ya tashi daga matakin kokonto ya zama yana da tabbas game da Allah. Idan musulmi ya tsaya a matakin shakka, to ana jin masa tsoron abin da zai gangara gare shi shine munafurci. Wal iyadu billah. Shi ko munafurci cututtuka yake haifarwa waɗanda ba su da iyaka. Insha Allahu ta'ala a gobe in Allah ya kai mu muna da rai da lafiya za mu ji cututtukan da munafurci yake haifarwa. Shi kanshi ciwo ne, to kuma dama idan ciwo ya zama babba ƙanjamau ne shi, to sai ya buɗe ma kowane ciwo kuma ƙofa, sai ya zama garkuwar jiki ba za ta iya aiki ba. To idan munafurci ya shiga zuciya, to ya zama ya karya garkuwar zuciya. Imun na zuciya zai mutu, munafurci na karya shi. Garkuwar zuciya, to munafurci karya ta yake yi. Da ya shige ta, to shi kenan sai fata-fata da ita. Komai munafiki zai iya yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare zukatanmu. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muthabbital qulubi thabbit qulubana ala dinika. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wulata umurina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.